Ya ce wa Ƙaruna, Ƙaruna dai kun san mai kuɗi ne. To da Allah ya zo ma wa'azi sai ce ka duba ƙarshensa. Inda ake so a ma wa'azi kenan. Ka duba ƙarshensa, Allah ce ka duba ƙarshensa. Wa Ƙaruna wa Fir'auna, Fir'auna kuma ai mulki ko? Allah da kansa a Qur'ani yakan ce wa Fir'aunu dhul autad. Allah sai ce shi ma ka duba ƙarshensa. To me wannan lissafin, wallahi mai mulki idan yana karanta irin waɗannan kissoshi ko ana karanta mishi yana kuma fahimtar su, wallahi mafi girman abin da zai buƙata a kujerarsa idan shugaban ƙasa ne ko gwamna ko ciyama, shine ya zama duk gwamnonin da aka yi a jiharsa ya yi ƙoƙari ya zama ba gwamnan da 'yan jihar suke mishi addu'a ko bayan ya mutu kamansa. Amma in mulki ne, yallaɓoi zai wuce. Idan gida ne zai wuce. Idan mota ce za ta wuce. Za ta wuce. Motar da kake hawa yau duk gari ba irinta, wallahi da a zo a wayi gari motar ƙauyanci ne. Gidan da ka gina a anguwanku ya fi kowane gida kyau, wallahi za a zo a wayi gari yana daga cikin gida tsoffin yayi a cikin anguwar. Amma idan ka gina alkhairi, alkhairinka zai bi ka har tashin alkiyama. Zai bi ka har tashin alkiyama. Ƙarshe ake dubawa. Wa Karuna wa Fir'auna wa Hamana, Allah ya ce ga kuma Hamana. Ina gwamnati aka yi mai ƙarfi wacce take da waɗannan jigajigai, ta wuce ko bata wuce ba? To shi Allah yana ankarar da kai in mulki ne ka duba ƙarshen nasu. Idan aka dawo kuma mulki na 'yan arziki, sai aka maka irin nasu Annabi Suleiman. Yana kan mulkin, yana kan mulkin, kawai an ga Annabi Suleiman ya yanki jiki ne ya faɗi. Ashe ya mutu ma ba a san ya mutu ba. Ina dai mulkin ya wuce. Da yake ya san yadda ƙarshen al'amari yake, Annabi Suleiman fa ba a ofis ya mutu ba, ba a gida ya mutu ba, ana aiki ma al'umma a nan ya mutu, yana tsaye yana dogare da sandarsa. Ƙarshe ta yi kyau ko ba ta yi ba? Ta yi kyau. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da mutum ya rayu akai, akai zai mutu, abin da mutum ya mutu akai, akai za a tashi shi. Ka dinga lura da ƙarshen al'amura. Haka za a tashi ranar alƙiyama zumaran, tawaga tawaga, mawaƙa ga tawagansu, makiɗa ga tawagansu, alarammomi ga tawagansu, makaranta, kowa da tawagarsa. To kar ka yi jinkiri, baka san yaya ƙarshen zai zo. Ka nemi taimakon Allah, ka tsaya akan aikin alkhairi. Yana daga cikin alamar hankali shine mutum ya dinga lura da me zai je ya dawo. Amma duk wanda bayi kallon yadda ƙarshen al'amurra da su kasance, musamman ta hanyar ɗaukan izina ga waɗanda suka gabace shi a wannan layin, to tabbas hankalinsa bai amfane shi.